أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Malam Husaini Magaji. Dakta, muna muku barka da zuwa.
Barkan ku dai masu kallon mu.
To, a wannan karan dakta ya mana shiri na wayar da kai kan abin da ya shafi inganta kula da marar lafiya. Ma'ana ta ya za a yi asibiti ya zama na an inganta kula da shi, an inganta ba shi lafiya, da an san cewa dama bai da lafiya, to amma ya za a inganta zaman da zai yi a wannan asibiti din, da inganta kula da shi, da kuma yi mu'amala da shi wacce ta dace, don ya zamana ko ba komai a zuciyarsa ko a kwakwalwarsa ya samu lafiya, ko da bai sami lafiya ta jiki wacce ake iya gani ba. To likita, ga mu gare ka bisa wannan tanadi da kai mana, kuma za a wayar mana da kai a kansa.
To jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum.
Watan kaman abin da ake magana a turanci ake kiran shi patient safety kenan.
Na'am.
Watan kaman yadda kai bayani, watan kula da mara lafiya ko inganta kula da Lafiyan shi kanshi mara lafiya.
kula da shi. Haka ne.
So da yawa idan aka yi maganan wurin ba da lafiya wanda ake kira a turance healthcare service center, kamar abin da ya shafi asibitoci ko kuma wurin ansan magani, wurin kula da mara lafiya, watan ba ana nufin dole sai abin da ake kira cikakken asibiti ba. Wanda zai kasance ko da wurin shan magani ne ko wurin sauran abubuwa haka.
ko da wajen shan ko kemis
So akwai abubuwan da yake shi mara lafiya dama idan bai da lafiya ya samu ya faru da mutum ya faru da wata matsala haka, to yakan koma ne zuwa ga wannan wuraren, wuraren ba da lafiya, wuraren karɓar magani, abin da ya shafi asibiti da ƙarami da babba da kuma ɗakunan karɓar maganin haka. To za ka samu cewa idan mara lafiya ya faru da wani abu, yakan koma zuwa wannan wurin ne. So wannan wuraren suna kiransu a turance healthcare service providers, wanda za ka samu wuri ne na ba da abin da ya shafi taimakon lafiya na kula da lafiya.
taimako
So idan
Kuma kafin a ci gaba, na gargajiya zai iya shiga ƙarƙashin wannan koko dai sai na bature kawai?
Lallai sai na bature. Akwai abin da ya shafi na gargajiya, su kuma wanda ake kiransu da turanci traditional medicines, su ma haka, su kuma akwai ɓangarorin su daban. Amma wannan idan ana maganar su ya shafi wanda ya shafi na zamani ne, wanda ya zama da cewa na ci gaba da aka samu da sauransu, wanda ke ba ana nufin cewa an aje shi abin da ya shafi magani na gargajiya ba ne. Kamar wannan ya ka da maganar da kai, wanda yana da kyau mutane su ƙara fahimta a nan cewa kamar irin ƙasashe da suka ci gaba haka, za ka samu cewa akwai abin da suke kira traditional medicine, wanda magani ne namu na gargajiya. Ba yana nufin cewa kamar mu wasu da yawan mutane mu suke ɗauka cewa da zaran an ci gaba shikenan abin da ake amfani da shi maganin gargajiya ya zama na cewa an watsar da shi, ba a aiki da shi ba. Wannan abu ne wanda yake yana da kyau ana inganta shi ne. Wasan akwai wasu abubuwa da ya kamata, kamar yadda ake karatu da ka sani na likitanci, abin da ya shafi likitanci na zamani. Idan muna magana duka likitanci ne, zaka ji kamar irin ƙasashe haka da suka ci gaba, zaka na cewa wannan likita ne amma ta ɓangaren da ya shafi abin da ya shafi magunguna na gargajiya, wannan kuma shi likita ne abin da ya shafi magunguna na zamani. So duka zaka suna aiki kuma suna da wuraren binciken su, sannan kuma suna ƙara faɗaɗa Aikinsu da cigaban aikinsu.
aikinsu.
To yanzu za ka samu cewa idan ko da wurin sai da magunguna ne, kamar yadda muka yi magana wannan, kamar wuraren ba za ka ga cewa mutane an ce wurin sai da maganin gargajiya, kamar yadda aka yi magana, za ka samu cewa ya taƙaita ne wurin kawai an mai da shi ne wuri ne na wanda yake ba wanda ya yi karatun zamani ba, wanda yake ana nufin cewa kawai duk wanda ya zo, irin mutum ne kawai ya ga dama da ƙashin kanshi kawai ya ɗan buɗe wani wuri ya samo wasu itatuwa da ganyoyi a daji a ce yana siyarwa, wanda yake za ka samu cewa kowane magani ma ta nan akasari ake samun su. So amma za ka samu cewa a ƙasashen da suka ci gaba, shi wannan magani na gargajiya ya kira traditional medicine ba ana yadda shi ba, ba ana ajiye shi ba ne. Hatta ana yin, kamar yadda zaka je ka shiga jami'a, a jami'o'i a nan zaka samu cewa ana yin karatu akan abin da ya shafi wannan na magunguna na gargajiya.
magunguna
Zaka samu likita ne shi amma abin da ya shafi akan magani na gargajiya, kuma yadda za a yi maka bincike da komai da komai a wannan haka ake, saboda an inganta shi. So kamar yadda ake inganta kula da ake inganta maganin, haka shi ma mara lafiya ake kula da shi. So da yawa wani lokaci idan aka ɗauka, kamar zan yi ƙoƙari a nan in yi bayani abin da shafi ɓangare biyu, da abin da ya shafi shi ɓangaren Inganta kula da lafiya a fannin zamani, watan da ake kira a zamanance da kuma na
Inganta kula da mara A zamanance ko wanda aka fi sani a na bature.
Na bature ko kuma a ce na gargajiya. So da yawan wannan abun yana da kyau mutane su fahimci cewa shi abin da ya shafi karatu na likitanci da na zamani da wanda na gargajiya duka ana yin shi, sannan kuma duka suna da muhimmanci. Abu muhimmi shine a nan abin da ya kamata mutane su gane suna cewa ya ya kamata a rinka ba da wannan maganin gargajiya, kamar yadda yake dokoki yake an mai da shi ya zama na cewa shi ma kamar yadda ka sani haka shi ma na boko haka na zamani yake.
Ma'ana yadda na zamani yake da dokoki, to shi ma na gargajiya din akwai dokoki.
Shi ma na gargajiya akwai.
kenan. Ba da kawai ake amfani
Yawa, ba haka ake amfani da shi ba. Kamar zaka samu a wurin ƙasashen mu kawai an bar abin ne, kamar a ce maka an bar abin ne kara zube, wata an bar abin ne kamar kawai su abin da ya shafi ɓangaren su hukumomi kuma ɓangaren su masana abin da ya shafi harkar lafiya ko abin da ya shafi harkar magunguna, ba su ba abin da ya shafi maganin gargajiya muhimmanci ba. Sai ya zama da kawai an bar abin ne kawai zai zama cewa kawai kaza akan hanya mutum ya kafa wasu sauyin itatuwa ya zuba a roba yana ba magunguna wanda yake ba abin da ya kamata ya sha ba kenan, wanda yake in ya sha ma zai iya haifar mishi da wani matsala. Wato abin da ya kamata, kamar yadda ake akwai ɗakin abin da ake cewa laboratory wurin gwaje magunguna, su ma wa'annan maganin na gargajiya suna da shi, suna da likitocinsu, suna da pharmacist ɗinsu, suna da komai nasu, amma abin da suka karanta magani ne na gargajiya. Kamar yadda wanda ya je ya karanci magani, sanin magani na bature, haka shi ma ya sani. To watan kaga duka biyun ana ƙara ingantawa ne. Shi magani ana inganta shi ne na zamani kafin a kawo mara lafiya ya sha. Haka kuma shi maganin gargajiya ana ƙara inganta shi ne kafin a ba mara lafiya ya sha. Duka suna aiki, saboda aka same su duk asalinsu abu ɗaya ne. Shi wannan an canza shi ne ya koma
na
na zamani. Shi kuma wannan a yanayi yake a saiwan shi, kamar a kiran a turanci a kiran shi natural one din shi, zaka same shi yana na abin da yake so, amma an inganta shi, an yi bincike akan shi kamar yadda aka bincike akan wancan magani. Kamar yadda aka ɗauka maganin gargajiya, maganin zamani ba amfani da shi sai an yi bincike an tabbatar cewa ga aikin da yake yi, sannan kuma ga matsalar da zai iya haifarwa a jikin mutum, ya abin da ya kamata a yi da shi. To haka shi ma wannan din masana ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren sanin magunguna na zamani, na gargajiya, to su ma sun yi bincike akan wannan. Kamar yadda za a shiga ɗakin gwada bincike na magunguna a duba da komai, haka shi ma wannan ake. Kamar yadda za su zo a duba mutum, mutum bai da lafiya ya zo ya ga likita, haka su ma suke da shi. Amma ba ina magana irin ƙasashen mu ba ne wanda yake babu irin wannan tsarin, babu irin wannan ci gaba. Ina magana kan ƙasashe irin da suka ci gaba wanda zaka samu suna da wannan abun, ba wai suna rufe suna daina amfani da abin da ya shafi Na gargajiya ba ne, a'a.
na gargajiya.
Zaka samu cewa hatta kamar zaka ji irin pharmacist haka da zaka je ka samu, zaka ga akwai pharmacist ne wanda yake shi ya shafi magani na gargajiya wanda ake sayarwa, kuma wanda yake sayar da magunguna kamar da yake a doka. Saboda muna magana inganta lafiyan mara lafiya ne, zaka samu cewa da yawa baka iya zuwa ko da a magani na gargajiya ne, an san wannan magani, mu ɗauki magani ko da ƙwayan magani ne na ciwon kai, baka iya zuwa ka mutum bai da daman ya sai da shi idan shi ba likitan sai da likitan magani ba ne. Da yake akwai, zaka iya samu akwai bambanci su da a nan su suna kiran za ana kamar a fannin karatun zaka ana cewa doctor of pharmacy ne, wata likitan abin da ya shafi magani. Mu kuma can ana ce kara kawai pharmacist ne. Kaga zaka samu cewa tsawon yin karatun ma, shekarun yin karatun akwai bambanci, sannan yanayin bincike da karatun akwai bambanci. Wanda za ga a lokaci guda yana karatun ne, ana kuma koya mashi yadda za a yi haɗa maganin da sauran abubuwa. Duk da ke wancan ma namu din ma ana yi, amma kuma za ka samu ba kamar wannan ba, saboda za ka ana cewa su wannan a ƙara shi na kiran shi PharmD, watan doctor of pharmacy. Mu kuma a can za ga ana yin pharmacist ne kawai.
To haka ne.
Ka gane? So kamar yadda shi sanin magunguna.
sanin magunguna, amma bayan da za a haɗa magunguna.
Yawa, sanin magunguna muka fi ba da ƙarfi, ba yanda za a yi mutum ya haɗa magungunan ba. Shi ko a nan za ka samu mutum yana karatun ne, za ka samu cewa a lokaci guda yana sanin magunguna, sannan kuma yana sanin ya ake haɗa magunguna.
Haka ne.
To za ka samu cewa shi ma likita ne mai bincike akan wannan abu. Shi yasa duk wanda gani za a ga ana kiran shi likita, doctor of pharmacy. Ba wai kawai ana nufin an ce mutum likita ana nufin cewa likita ba ne kawai na feɗe mutum ko likita na wani, a'a. Hatta mai ba da kan mu a can idan ka zo ka ga pharmacy za a ce mishi pharmacy ne, ba za a ce mishi likita ba.
Haka
To saboda me? Wurin karatun da wurin bincike akan takaita. So amma ana yi zama da cewa an fa irin ƙasashen suka ci gaba sun faɗaɗa abun. Shi kanshi likita ne yana da wannan damar na bincike da shiga ɗakin gwada magunguna da wasu abubuwa wanda ya kamata ya wannan abubuwa. To haka kuma ɓangaren gargajiya, maganin gargajiyan shi ma haka ne. Zaka samu shi ma likita ne wanda yake karatu a jami'a A jami'a, wanda kuma yana karanta abin da ake kira traditional medicine yake karantawa, kuma a jami'a ne, kuma akwai ɗakin bincike kamar yadda ake da wannan da komai da komai.
Haka ne.
A zamanance ake. Kaga ba a maida maganin gargajiya ya zama cewa ba a amfani da shi ba.
Amfani da shi, a mai da shi kuma baya.
An mai da shi kuma ba. Kamar yadda wasu ƙasashen da suke tane, sai ga mutum ma yana ɗaukan kamar shan maganin gargajiyan wani aibu ne.
Haka ne.
Wanda yake ba haka ba ne. Watan shi kuma yana buƙatar bincike ne, kuma ka san meye amfanin abu, ka san ya abin yake, meye ingancin shi, meye in mutum ya sha yake ba mutum lafiya, iya zai ba shi lafiya, meye kuma zai cutar da shi. Wata an yi bincike ne an gane cewa wannan maganin da ake bayarwa a gargajiyan, na gargajiyan yana cutarwa, ko kuma ba bincike ba, ko kuwa a hasashen mutane ne. Saboda aka samu da yawan mutanen mu haka ne, bai shiga ɗakin gwaje magunguna na cuta na abin nan bai an gwada an gani ba. Amma wani sai ya fito ya ce a'a, wannan maganin saboda na gargajiya ne bai da kyau. Alhalin wani ma magungunan da aka ga ake sayar da mutane ko ake ba mutane suke sha na zamanin ne, amma yana cutarwa saboda babu ka'idan bincike akan wannan maganin ba. Saboda kaga a wannan ana ƙoƙarin cewa shi mara lafiya zo shan magani ne, shine muke magana akan patient safety.
Haka ne.
Wato ya kamata da ya zo a bashi maganin da zai bashi lafiya ne, amma kuma a lokacin sai aka bashi maganin da zai cutar da shi.
Haka ne.
So kaga a nan me ake, kaga nan babu kula da lafiyar mara lafiya. So abin da shi patient safety yake so ya nuna mutane kenan.
Lallai, ƙwarai da gaske.
Wata hatta maganin da ya kamata a ba mara lafiya, a tabbatar da wannan maganin cewa ya inganta a ba mara lafiya.
Shi mara lafiya.
An yi bincike akan shi, shi likitan, ana magana likita a nan ba ana likitan da yake duba mutum, a'a, hatta likitan magani ya yi bincike, sun yi bincike sun tabbatar cewa wannan maganin yana da bai cutarwa kuma yana da inganci sosai da sai a cikin su.
Haka ne. Magani. Ingancin da za a sha. Tunda shi mara lafiya, kamar yadda ka faɗa farko, ba lallai ne asibiti zai je ba.
Ba lallai asibiti zai je ba.
Zai iya neman kemis ko wani waje na shan magani.
Na shan magani. To a nan shine za abin da ake gane cewa kamar ƙasashe da suka ci gaba a nan baka buɗe abin da ake kira pharmacy, wurin ɗakin shan magani. Kamar da muke magana, mai magana akan abin da ya shafi healthcare providers, watan wurin da ake ba da lafiya, wanda muka yi magana ba ya takaita asibiti ba ne kadai, ko kuma a'a, ɗakunan shan magunguna da ake ba da magani, walau daga matakin karamar hukuma, matakin jiha, matakin tarayya, sannan matakin yanki ma na unguwa, ko a kan layi haka mutum ya buɗe ɗakin sai da magunguna.
Gaskiya.
Kaga su misali a doka shine cewa ƙasashen mu akwai wannan dokan, amma shine cewa dokan shine ba a ce sai mutumin da ya kai mataki na zama likita zai buɗe ba.
Haka ne.
Kamar ƙasashen da suka ci gaba nan, zaka samu cewa duk wanda ka gan shi ya buɗe wani ɗan shan maganin na wurin sai da magani sauransu, to likita ne, amma likitan likitan magani.
Haka ne. Haka ne.
Saboda su ba wai suna nufin wai mutum ya zo sai da magani ba ne kaɗai kawai, a'a, shi likita ne, amma ake kiran shi ne ake kiran shi doctor of pharmacy, wata likita ne akan abin da ya shafi magunguna.
Magunguna, haka ne.
Ya san mara lafiya, ya san maganin da ya kamata shi, ya san amfani da zai mishi a jiki. Ba ina nufin kuma wancan namun ba su sani ba ne, amma an takaita abin da ya shafi bincike, wata research.
Haka ne.
Shi wannan da wurin karatun shi an koya mishi yadda zai yi research sosai, ya bincike ne zai haɗa maganin. Mu kuma a ɓangaren mu sai aka takaita yin wannan abin da ya shafi bincike akan ma haɗa magunguna, wanda zaka samu cewa dukkan zaka samu cewa wanda ya yi magana, zaka samu hatta tsawon shekarun karatun ya sha bamban.
Haka. Eh. Gaskiya.
Saboda wanda zaka yi karatu shekara 6 ne yake wannan karatun.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Mu kuma a can bai kai saɓanin haka. Sannan kuma zaka samu cewa yanayin research ɗin da yake zuwa da bambanci da wannan. So kaga a wannan ana koya mashi wanda shi kanshi ɗalibin da ya gama wannan likitan shi kanshi zai iya haɗa magani.
Oh. Haka ne.
Saboda an koya mashi wannan binciken da sauran abubuwa.
Eh, lallai kam.
Ba wai ya taƙaita ba ne a'a ya duba magani ya inganta, a'a, ba haka ba ne. Shi da kanshi zai iya haɗa magani, saboda haka zai iya bincike. Suna da wurin bincike.
Haka ne.
So saboda haka ƙa'ida ne a irin ƙasashen da suka ci gaba, doka ne baka buɗe wurin sai da magani, ɗakin ba da magani, wato wurin shan magani, baka iya buɗe wannan wurin sai kana da wannan takarda, matakin ilimi na matakin karatu da matakin ilimi na daraja na shi matsayinka na likitan magani.
Haka ne. Shan magani. Magani.
So saboda a matsayin wani an san cewa ka san illan kowane magani, sannan za ka iya bincike akan wannan maganin.
Eh, lallai.
Sannan ka'ida ne cewa idan doka ne, idan kuma a wannan baka shiga wurin sai da magungunanka ba tare da rigan nan da ake sawa ba ta likitoci ba, wannan farar rigan ba, wannan masu aikin lafiya suka sa, wannan da yake doka ne.
Haka ne. Ta, ta likitoci ko ta masu aikin lafiya. Eh.
Za ka samu mutum idan yana shigowa zai saka. Duk wanda ka gan shi yana sai da magani to likita ne, likita ne na magani, saboda haka doka ne. To mu a ƙasashen mu sai babu wannan dokan, babu abin da ake ce ma patient safety. Watan ko da abin da nan muke so mu fahimta shine, a mu fitar shine cewa shi mara lafiya ya je asibiti, sai aka likita ya duba shi, sai aka rubuta mashi magunguna.
Eh. Rubuta masa, eh.
So amma wurin wanda ya je sai magungunan ba dole ba ne a wurin ƙasashen mai sai maganin a cikin asibiti, amma sai ya fita waje ya sai magungunan.
Haka ne. Haka ne.
Wanda ya je wurin zai sai maganin, shi kuma bai san maganin ba.
Eh, lallai.
So kaga a nan maimakon a taimaka ma shi mara lafiyan wurin kula da lafiyan shi ya samu lafiya, a'a, sai kuma a ƙara bashi abin da zai ƙara
Za a iya samun matsala. Ƙwarai. Eh. Jefa shi cikin rashin lafiya ɗin ko ya ƙara yawan rashin lafiya.
jefa shi cikin wani abu ko ya ƙara shi wani abubuwa. So kaga a nan babu menene, babu Patient safety a nan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Watan babu kula da lafiyar mara lafiya.
Kula da lafiyar mara lafiya, eh.
An kula da shi, an ce ya kamata ya sha magani kaza, ya kamata ya siya magani iri kaza. Amma da ya je siya magani, sai ba a bashi maganin wanda ya dace ya sha ba.
Wanda ya dace da haka.
So kaga me aka samu? An samu wurin mai sai da maganin cewa shi kanshi bai san dokokin maganin ba, bai san amfanin maganin ba, bai san ƙarfin maganin, bai san da ya kamata ba.
Haka ne.
Amma in a ce likita ne wanda yake ake ce mashi likitan magani, watan ba zai iya ba mutum
Eh. Abin da zai cutar da shi ko saɓanin abin da aka rubuto masa.
abin da zai cutar da shi ba ko saɓanin abin da aka rubuta ba.
Haka ne.
Saboda shi aikin shi ne, ko da an rubuto ma shi ya sani, zai ce a wannan ba abin da ya kamata ka sha ba ne. Saboda akwai wannan likita zai rubuta abu, kuma za a kai mu wani likitan magani, shi kuma zai ce a in ya duba zai gani idan akwai zai ce wurin nan kaza ne ya kamata wannan mara lafiyan ya sha, saboda idan ya sha kaza zai bashi, zai iya haifar mishi da kaza da kaza, saboda ga yanayin ciwon. Saboda shi yayi bin kaga shi a wani yana da ilimi abin da ya shafi magunguna na bincike da ya bincike aka ya san alfanu, ya san abin da
Haka ne. Zai zama na magani ne ga wannan cuta ɗin ko kuma eh, ko kuma zai cutar da shi ne haka.
cutan zai bashi akasin yauwa. So, to akwai wannan abu. So kaga zurfin ilimin shi da matakin shi, to ya isa yakan taimaka wurin ba da menene abin da ya shafi wannan patient safety din. To mu kuma a ƙasashen mu sai ya zama ta wannan fannin kawai abin da ya shafi misali maganin ɗakin sha magani kafin mu shiga cikin asibiti.
Sunayen magungunan kawai yawanci ake.
Eh, kafin mu shiga cikin asibiti, wanda yake muna magana akan a yanayin alƙaryar mu, yanayin wuraren mu, zaka samu cewa ba wai ana magana idan mutum bai da lafiya ba sai an ɗauke shi an kai shi asibitin ba.
Eh.
Wata ana maganan ma a taimaka mishi tun a wurin siyan maganin. Ka taimaka mutum tun a wurin yana ya ji kanshi na ciwo, saboda akwai wanda yake al'ada ne, ɗabi'a ne na mutanenmu, wanda zaka samu cewa mutum bai da lafiya.
Eh.
Saboda bai da lafiya, to bai buƙatan ma ba zai ce maka ba zai je asibiti likita ya duba shi ba.
Haka.
Amma zai iya zuwa wurin wani ɗaki na sai da magani, wurin shan magani, ya je a siya, ya je ya siya.
Eh.
Ya je siyan wannan maganin, kawai abin da zai ce kawai a bashi magani kaza, kuma sai a siyar mishi.
Ya dafa. Kaza.
Kaga saɓanin irin ƙasashe da suka ci gaba, su ba a siyan maka da magani sai ka kawo rubutu daga likita.
Wato eh. Daga likita.
Sannan idan aka kawo rubutun, shi kanshi likitan da zai baka sai da maganin zai duba ya gani.
Haka ne.
Shin wannan maganin da aka rubuta ya kamata ka sha ko baka sha ba?
Haka ne. Eh.
Bai kamata ka sha ba.
Haka ne.
Sannan kuma zai duba yawan maganin.
Eh.
Sannan kuma mu saɓanin mu can zaka samu cewa idan mutum je siyan maganin, zaka samu cewa idan da zai siya ko da guda nawa ne za a siyan mishi, abin da za a ce yana da kuɗi.
Eh.
Su kuma a nan a irin ƙasashe haka saɓanin haka, idan ka zo siya akwai ƙa'ida
Eh. Na adadin wanda za.
na adadin, saboda ana maganar lafiyar mutane ne. To idan mutum ya zo siyan magani, an san cewa mara lafiya ne kuma ga iya adadin maganin da yake buƙata ya sha.
Haka ne.
So baka wuce adadi kaza.
Haka ne.
Misali zaka je ka sayi ƙwaya kaza, ba za ka zo ka sai misali a ce paket ɗaya ba, ba zai wuce, ba zai yi a baka fiye da wannan ba.
Haka ne.
Saboda za a ce maka je ka sha, in ya ƙare sai ka dawo, sai a zo a sake rubuta maka.
Eh. Sai ka koma a sake rubutawa.
Kaga shi wannan likitan da yake likita ne, likitan magani ne, likitan ya san ƙa'idoji da dokoki na wurin ba da magani, sannan wurin kiyaye lafiyar mara lafiya.
Magani.
To a nan kaga ba zai ba mara lafiya, ko da mutum ya zo siyan magani, ba zai ba shi abin da zai cutar da shi ba.
Haka ne.
Kaga nan ya kiyaye lafiyan shi mara lafiya.
Haka ne. Eh. Ƙwarai ya yi amfani da wannan doka ɗin ta inganta lafiyar mara lafiya.
Kaga ya amfani da wannan dokan mara lafiya. So kaga a nan ba zai bashi wannan abun ba.
Haka ne.
To sabanin zaka samu irin ƙasashen mu, zaka samu cewa mutum ya zo siyan magani, saboda shi wanda ya buɗe wannan wurin sai da maganin, shi dama kawai a ya buɗe ne, ba wai ya buɗe ba ne saboda lafiyan al'umma, saboda a kula da wannan ba.
Haka ne. A'a.
A'a, ya buɗe ne saboda saboda ya samu kuɗi.
Saboda aljihunsa kawai.
Saboda haka ba sa mutane ba a kula da lafiyar mutane, lafiyar marasa lafiya.
Eh, ƙwarai dai.
Abin da kawai idan mara lafiya zo ya samu, kawai likita ya je zai sha magani, ba mamaki da ya tashi daga asibitin ya fita, ba maganin da likitan ya ce mishi ya siya ya siya ba, ba iya adadin ƙwayoyin da likitan ya ce ya sha ba.
Likita ya ce sai.
Saboda haka da ya je sai ya wuce ka'idan abin da likitan ya ce mishi ya sha.
Haka.
So kaga a nan ba a kiyaye lafiyar mara lafiyan ba.
Eh, ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
So kaga a wane yana ƙara haifar da matsala. So wannan abu yana daga cikin taimakawa.
Eh, akwai.
To sannan idan muka gangaro cikin asibiti kuma, akwai dama da an yi magana abin da ya shafi lafiya ne, ana magana asibiti. So abin da ya shafi asibiti, zaka samu cewa abubuwa ne wanda suka haɗa likitoci da su pharmacists da nurses ɗin da social workers da kuma dentist, duk dai da sauransu.
Haka.
Wata akwai su likitoci wanda ke su likitoci kaga su aikinsu shine cewa su duba mara lafiya.
Eh. Haka ne. To tunda ka ɗan taɓo duk da dai tun ɗazu ake maganar likita ɗin.
Na'am.
To su kaman shi likitan magani.
Na'am.
Kamar yadda muka san likitan jiki ba na magani, likitan mutane.
Na'am.
Kowane likita zaka ga akwai ɓangaren da yake ɗauka.
Na'am.
Ya yi zurfi a cikinsa. Wani za ka ga ya ɗauki ido, wani haƙori, wani abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, wani abin da ya shafi zuciya, gaɓoɓi dai na jikin ɗan adam.
Na'am, haka ne.
To shi abun nan likitan pharmacy, likitan magani.
Na'am.
Shi ma zai ɗauki wani ɓangare ne na magani, kamar maganin ɓangare kaza, ko kuma wani ɓangare, wani magani guda ɗaya ya zama na ya yi karatu mai zurfi a ciki, ko a'a, duk yawan magungunan nan duka sai ya yi karatu a kansu kuma ya zurfafa a kai? Ya tsarin su yake?
Ok, na'am, kamar da ke magana, akwai abin da ake kira misali a turanci ake kiran shi drug administration, wanda zaka samu cewa shi kamar kula da sanin magunguna gaba ɗaya ne shi wannan, wanda zaka samu cewa kowane ɗalibi da ya yi wannan karatun watan yana da wannan ilimin sanin kowane magunguna, an koyar da shi.
Duk yawansu.
Yawansu. Wannan maganin amfanin shi kaza, magani mai suna kaza yana amfani, magani kaza yana maganin ciwo kaza ne da sauran wani abubuwa. Amma abin da ya shafi bincike akan magani, wata mutum yakan keɓanta, yakan ɗauki ɓangaren layi ne, kamar yadda misali ƙwarewa, misali kaza kaza, an ce an samu misali likitan ido, wannan likita ne, kamar likitan aka ce mara gan likitoci, zaka samu cewa duk an ɗalibi ya yi karatu kafin ya zama likita.
To kamar
Amma a lokacin da ya zama likita ne a lokacin, amma bai zama ƙwararren likita ta fannin wani abu ba.
Haka.
So lokacin da ya gama karatun shi ya zama likita, to a lokacin shi likita ne wanda ya shafi zai iya duba duk mara lafiya.
Aha, haka ne.
So a lokacin kuma bayan ya gama, to sai ya ɗauki ɓangare ɗaya, abin da ake ce ma speciality. Ta wani ɓangare yake so ya ƙware?
To.
A zuciya ne?
Haka ne. Eh.
A ido ne? A kunni ne?
Haka ne.
A ƙwaƙwalwa ne?
Haka ne.
A duk ɓangaren jiki zai iya ɗauka ce, ko kuma yana so ma ya ƙware ne abin da ya shafi yara, ko kuma yana so ya ƙware ne abin da ya shafi mata, ɓangaren lalura na mata.
Eh. Haka ne. Haka.
To za ka samu cewa duk irin wannan akwai ɓangaren da idan mutum bayan ya gama ya zama a matsayin shi ya zama likita, to zai iya ɗaukan wannan ƙwarewan da zai yi.
Haka.
To su kuma abin da ya shafi su wannan likita na bincike, kamar da daga na yi magana tun farko, dama su bambancin karatun, saboda cewa su ana a karatun nasu ana maganan bincike ne, abin da ya shafi ake ce ma research a turanci, za ka yi bincike.
Mhm. Mm.
Haka shi ma kamar yadda kai magana, haka ɓangaren likitan.
Haka ne.
So abin da ɓangaren likita, kamar ana cewa abin da ake ce ma mu a likitan magani, zaka likita na jiki, kamar mu a can irin wuraren mu ake abin da kira, muna yin karatu ne a ce ma MBBS.
To. Likitan magani kenan. Yauwa na'am.
Wato muna yin medical, muna yin likitanci ne, abin da ake kira MBBS. Kamar irin ƙasashen da suka ci gaba, su kuma suna yin MD ne, watan Doctor of Medicine.
Eh. To.
Watan za ka samu cewa shi a wannan yanayin karatun, kamar yadda muka yi magana a wancan, tunda ka yi magana akan kashe wannan ɗin, za ka samu cewa bambancin shine cewa shi wannan likitan da ya shafi ake kiran shi Doctor of Medicine da abin da ya shafi wancan likita, saboda za ka cewa shi wannan a karatun shi ana koya mashi ne za a yi research, ya bincike.
Haka ne. Eh. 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 Haka ne.
Watan ya bincike akan wasu ciwar wata,
Mhm.
wani matsala ta wannan shi ta wannan ta cutuka.
Ta cututtuka haka daban.
To shi ana a karatun shi ana ba shi daman yi wannan abubuwan. Saboda haka za ka samu cewa shekarun karatun yana da tsawo.
Haka ne.
النبي الأكرم صلى الله عليه
To haka ne.
Shekarun karatun likitanci za ka samu cewa wanda yake ba MD ba ne, MBBS ne,
وآله وسلم، وهو من ثلة أصحاب النبي
Eh.
ba Doctor of Medicine ba ne, za ka samu shekara 5 ne zuwa 6.
صلى الله عليه وآله وسلم الطيبة،
Mm.
Wasu ƙasashen da suka ci gaba, misali za ka ɗauki kamar wasu ƙasashen da ke bayana kama sun, za ka samu wasu ƙasashen za ka samu shekara 6 kai ko da ƙasashen ne haka, kamar irin ƙasashen mu su ma haka na Afirka za ka samu haka ne, shekara 6 ne mutum ya gama.
الذي نال هذه الرتبة العظيمة، نال صحبة النبي صلى الله عليه وآله، واستمع إلى حديثه، كما قال: دخلت ذات
So amma idan za ka yi shi wanda ake kira Doctor of Medicine,
Eh.
يوم في صدر نهار على
shi sai ka yi shekara 8 zuwa 9 ne, shekara 8 ne
A nan a ƙasashen da suka ci gaba.
a ƙasashen da suka ci gaba. Sai ka yi shekara 8 ne zuwa 9 za ka yi wannan karatun, saboda ana koya maka bincike ne akan abin da ya shafi rashin lafiya kala daban-daban.
Haka ne. Haka ne. Eh. Mm.
Watan kaga tun wurin karatun akwai bambanci.
Eh.
To haka shi ma wannan likitan magani, shi ma ana koya maka bincike ne.
Gaskiya ne. Eh. Haka ne.
Ya za a haɗa magani, ya za a magani kaza a samar da shi, ya za a yi irin wannan abubuwan.
Mm.
Ka iya wannan research da an koya maka. Saboda haka za ka samu tun a wurin karatun ma kana yawan zuwa abin da ya shafi ake kira a turanci laboratory, wata ɗakunan bincike na ana koyan da ake haɗa magunguna za a koya maka.
Eh. Haka ne.
Kuma za ka samu cewa ɗalibi ne za ga tun yana karatun ma za ga ce maka kafin ma ya gama karatun za ka ce maka zai iya haɗa magani. Saboda ana koya mashi yadda ake haɗa magani, ana ba ƙwaƙwalwan shi dama na karatun da kayan aiki, wanda za ka samu cewa da yawan ƙasashen abin da muka rasa kenan.
Haka ne. Eh.
Wanda za ka samu cewa ɗalibi ne a matsayin ɗalibi ne na lafiya, yana karanta abin da ya shafi lafiya, sai ga aji shi.
Haka ne. Eh.
Misali ka ɗauki abin da ake ce ma kadaba, misali ka ɗauki gawa, za ka samu cewa irin gawa da ake yin ake koya ma mutum aiki a kanta, za ka samu cewa ɗalibai za ka samu an tara ɗalibai da yawa a kai.
Mhm. Aiki a kanta.
Wanda ke irin ƙasashen suka ci gaba haka ba ne, za ka samu cewa ɗalibi ɗaya biyu za ga ya saba duk abin da za a koyar da shi, watan ya karanta aji zai je ya taɓa ta da hannu a koya mai ga yanda yake, shi da kanshi zai.
Kaga wannan menene tun wurin koyar da shi din, watan ya samu ƙwarewa wurin koyar da shi, ya wurin koyar da shi da ake din.
Aiki da ita.
So kaga wannan ya taimaka. So irin wannan abubuwan shi yake bambance tsakanin karatu da ake ce ma likita na fannin magani da kuma doctor, shi kuma likita na medicine din da ake magana. Wata ana koya mutum wannan binciken da sauransu, to yakan taimaka.
Haka ne.
So a fannin magunguna shi ma akan yi wannan.
Eh.
Akan samu wannan ƙwarewan kamar yadda ka yi magana, wanda za ka samu mutum ya ƙware, ya ɗauki fanni kaɗa irin bincike zai yinka shi ƙwarewa ne akan abin da misali ka ɗauki magungunan da ya shafi cututtuka, abin da ya shafi misali wanda ake magana da shi yanzu, misali kamar a ce na ciwon AIDS, sida misali, ko kuma a ce zai ɗauka wani ciwo ne abin da ya shafi ciwon taɓuwa, abin da ya shafi irin ciwon ƙwaƙwalwa haka da sauransu, ko kuma shi zai yinka yin abin da ya shafi magani ne abin da ya shafi ido, ko kuma magunguna na kunne haka.
Eh. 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 Haka ne.
To za ka samu cewa akwai ɓangare da mutum idan wanda yake shi zai iya ɗauka a ƙashin kanshi cewa to ni ina so in ƙware ne a fanni kaza.
Haka ne.
To haka shi ma a fannin abin da ya shafi magunguna duk ana yi.
Haka ne. Eh.
Haka shi ma fa a fannin ɓangare na magani da ake shafi ake ce ma na gargajiya, wata ana kiran shi traditional medicine a turanci, na gargajiya.
Magani. Eh. Oh, mun koma na gargajiya. Eh.
Wata abin da nake ƙoƙarin cewa ba wai an bar wannan ɓangaren a baya ba ne. So abin da ke ya kamata al'umma mu su fahimci da wannan abubuwan. Shi ɓangaren magani da ya shafi traditional medicine ba an aje shi ba ne.
Haka ne. Eh.
Duk ƙasashen da suka ci gaba da muke gani duk suna amfani da shi.
Haka ne.
Kamar yadda ka sani ɗalibai na jami'a dukka haka ne a jami'a. Kai likita ne, wani abu kake so ka karanta? Kai likita ne na magani, amma na me? Ni ina traditional medicine ne. A'a, ni ina kaza, za ka samu.
Duk dai a jami'a za a samu abin.
Duk a jami'a ne kuma duk karatu duk abin da ake.
Haka.
Amma dai wannan abin da ya kare za a gani shi karatun da yake abin da ya shafi magunguna ne na gargajiya.
Haka ne.
Haka komai da ka sani za ka dinga suna yi. Haka idan irin na ƙasashe idan ka fita haka za ka ga shagunan su kamar yadda ake buɗe ƙaton wurin ɗakin shan magani, ɗakin wurin sayar da magunguna na zamani, haka ake sayar da
Eh. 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 Na zamani. Ake buɗe chemist in za a iya kiransa da chemist na gargajiya.
na yauwa na gargajiya.
To za mu ɗan je mu huta da likita.
To insha Allah.
Masu kallon mu, za mu huta sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Assalamu alaikum.